مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka, a wannan rana ta Alhamis, wacce muna cikin watan Jumadal Ula, lissafinsa ya kai 15 ne ko? Ya kai 15 ga watan Jumadal Ula kenan a yau, a wannan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, hijiran manzo Allah daga Makka zuwa Madina, wace da haihuwar manzo Allah yau shekara 1500 kenan daidai. Kuma yau ɗin a watan 11 muna nawa kenan? 6 ko? Yau 6 ga watan 11 na miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Muna wannan unguwa ta Tsamiya a cikin ƙaramar hukumar mu ta Nasarawa. To alhamdulillah, muna maraba da manyan baƙi, musamman a iyaye na wannan gida. Su ba baƙi ba ne, amma abin da ya sa muka ce manyan baƙi, saboda akwai bayan Allah da suka zo daga wasu unguwanni na nesa, kamar mutanenmu na Rangaza da sauran wurare da yawa, dattijai kamilai. Kusan dalilin da ya sa suka biyo wannan zama, zagayawar da ake yi, ana yin irin waɗannan majalisai. So da yawa, kamar yadda muke faɗa a kullum, ko kaɗan mu ba ma ganin mun iya wani abu, hatta ma kalmomin da suke faɗa, shehi ya zo waye, har ga Allah, Allah ya sani, in suna faɗa a zuciyata ina jin nauyi, ina jin kunya ƙwarai da gaske. Amma shi lamari irin wannan sai nake yawan kawo tarihin Shehu Malam Atiku Sanka, Allah ya masa rahama. Lokacin da ya zo gidan Shehu Malam Tijjani cikin dare, cikin dare yana makyarkyata, Shehu Malam Tijjani ya buɗe ya ce, "Malam Atiku, ya aka yi?" Sai ce, "Wallahi hankali na a tashe yake a Kanon nan, ina ganin barin garin nan zan yi, barin garin nan zan yi." Ce, "Me dalili?" Ya ce, "Na gani a jikin katanga ana rubuta Shehu Atiku, Shehu Atiku." Ce wannan abin ya tada hankali na. Wannan hikaya da nake karantawa ko kissa, na ji ta a bakin Khalifa Malam Adamu, Khalifan Shehu Malam Hassan Gawuna na farko. Na ji wannan maganar a bakinsa, cewa Shehu Malam Atiku ya ce zai bar garin nan saboda ana ce masa shehi. To Shehu Malam Tijjani da yake yana da hikima sai ce, "To Malam Atiku, ce da ake shehi, gora karaba kace a zo a raɗa ma suna shehi?" Ya ce, "A'a." "Alewa karaba gayya kai?" Ya ce, "A'a." Sai ce, "To mutane suna faɗar kirari ne, idan da harkar sarauta ka biyo, ko da mai unguwa ne kai ko dagaci, sai a ce ranka ya daɗe ko yallaɓai.
To haka dai kwankwantar da shi. To idan su ce Malam Atiku sun faɗi wannan, wanda mu ɗan farcen su ma in mun taɓa ɗan gutsuran farcen su, sai dai mai wa Allah godiya. Amma har ga Allah, mu ni ba shehi ba ne gaskiya, ni dai masoyin shahannai ne. Sannan idan abu ya tirza tirza, an ce ma malam malam, kawai mukan ɗauka malam sunan Bahaushe ne kurum. In baka san mutum baka ci algaba ta malam, to zai juyo kawai sunan Bahaushe ne. Yawwa, to yan uwa, wannan dattijai da suke zuwa duk inda aka shiga suke zuwa su sharrafa mu, ni kullum ina yi wa Allah godiya cewa yan maulidi ya kamata mu daɗa tsara lamarinmu yanda magabata suka tsara. Yau da ta ci barkatai ake yi, babu yadda za a yi siyo tattaki daga nisan duniya su biyo wannan aiki. Kuma mun sanya wa kanmu koyi cewa in mun zauna ba za mu kama sunan wani don mu aibata shi ba, sai dai karatu kun. Shi maulidi karanta tarihin manzon Allah ne da jin sirarsa, saboda a yi koyi da annabi. Na farko a kimsa wa al'ummar manzon Allah ƙauna, kuma a yi koyi. Kuma Alƙur'ani ne ya zo da wannan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. To kafin mu karanci kissar rayuwar manzo Allah, kamar yadda muke ta jan hankali a kullum, musamman a irin zamanin nan da matasa ana gamuwa da karatuttuka kala-kala kala-kala, kuma ana jin wasu maganganun a janabin manzo Allah babu ladabi a ciki. To kada mutane su faɗa garari da matsaloli, mutum ya je ya barin imaninsa. Allah ya tsare mu. Allah tabaraka wa ta'ala da ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kullum sai mun tuna wa kanmu wannan cewa manzo Allah ya rayu a cikin wasu magauta kala uku. Magauta ne na manzo Allah, ma'ana makiya kala uku annabi ya rayu a cikinsu. Na farko, mutanen Makka kafirai, waɗanda farko su suke cewa da manzo Allah Muhammadu Amin, mai gaskiya suka san shi, mai amana, mai tawabu, mai duk wani abu na ɗabi'u kyawawa. Amma da ya zo da gaskiya, take suka juya baya, suka ƙaryata kansu, tunda shi mai gaskiyan ne har abada. Sai wannan gaskatawar ta zama suna sarrafantar da manzon Allah. Kalmar nan ta amana, sai suka juya baya. Sun yi muguwar adawa mai zafi ga sayyidul wujudi, hatta kai ga sahabbansa wanda suka yi imani da shi sun sha wahala, har manzo Allah ya umarce su su yi hijira, hijira ta farko da ta biyu, domin hijira kala huɗu aka yi. Wannan hijirar da muke lissafawa ta yau shekara 1447, ita hijira ce ta karo na huɗu, saboda karo na farko annabi alaihi salatu wassalam ya sa sahabbai kamar mutum 11 sun yi hijira. Karo na biyu, sahabbai kamar mutum 70 da wani abu suka yi hijira ta Habasha, duk Habasha suka je. Amma a karo na uku, shi manzan Allah ne da kansa ya hijira. Lokacin da aka sa masa takunkumin tsaro, kafirai suka rubuta takarda ta zalunci cewa ba za su sayarwa da manzan Allah ba, kuma ba za su yarda ya sai nasu ba, ba za a auren masa ba, ba za a auri nasa ba. An yanke alaƙa da waɗanda ma suka yadda da manzan Allah, ko da ba musulunci suka yi ba a lokacin, inda sun goya masa baya daga cikin danginsa, to su ma ba za a yi ma'amala da su ba. Wannan takarda ta zalunci aka rubuta kuma aka rataye ta a Ka'aba.
Wanda duk masu bibiyar tarihi da sirar manzo Allah sun san wannan. Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga Shi'ib Abi Talib, wannan shinge na Abi Talib ko wani gida na Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shafe wajen shekara 3 ba kaɗan yana cikin wannan takunkumin tsaro. Daga ƙarshe dai manyan kafiran da suka haɗa wannan sharri, da Allah ya gama abin da zai a cikin hikimarsa, su da kansu suka tattauna cewa bai dace a ce sauran mutanen Makka, Ƙuraishawa, suna cikin iyalansu, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kwana a gidajensu, kuma su manzan Allah suna tsare ba. To aka zo aka gaya manzan Allah suna cikin shi ba Abi Talib, har ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa Abi Talib cewa yo ai wannan takarda ta zalunci ma da waɗannan kafirai suka rubuta, ai gara duk ta cinye su wannan sharuɗa da aka rubuta, duk gara ta cinye sunan. Iya inda gara bata cinye ba, iya inda aka rubuta sunan Allah, nan ne kurin gara bata cinye ba. Kuma da aka duba hakan haka a gani a gara duk ta cinye wannan rubutu na zalunci. To a wannan shekara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fita daga wannan takunkumin tsaro, kuma ba wani abu ne ya jawo aiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ba, iya kadai ya zo da la ilaha illallah, ya zo da la ilaha illallah. Wannan ce ta jawo akai. Abun koyi a ciki, mutumin da ya riƙe gaskiya don an ƙi shi akan gaskiya ya yi haƙuri. Daman ita haka ta gada, sunnar Allah ta gudana cewa ita gaskiya tana shan wahala ne, amma ba a ganin bayanta. Yau ita kuma ƙarya za ta zo da kyale-kyale da abin sha'awa, amma Allah ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Ita ƙarya kun face tafiya take yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarar da ya fita daga wannan shibi Abi Talib, a shekarar Abi Talib din ya rasu, a shekarar sai da Khadija ta rasu, ya sanya wannan shekara ma amal huzni. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hijira ta uku kenan. Ta farko sahabbai ne suka tafi Habasha, ta biyu ma sahabbai ne, amma ta uku manzo Allah ya tafi Da'ifa saboda ya kira mutanen Da'ifa, Bani Saqif, saboda su taimake shi. Da ya je me ya faru? Sun tattaro wawaye 'yan daba irin waɗannan 'yan zamani masu kawo hayaniya da hauragiya, sun yi wa manzo Allah su'ul adabi, tunda haka tarihi yake, har sun jefi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaga hijira ta uku kenan. To ta huɗu kuma ita ce wannan da muke lissafawa. Abin da yasa na kawo wannan, ba so nake mu wuce a cikin sardi na tarihi ba jerowa, a'a, na faɗa a farko cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin magauta kala uku. Yanzu wannan magauta na farko kenan, kafiran Maka mushrikai, da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa manzon Allah gidan nasara, mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi. Wannan gari da Allah ya tanadar wa manzon Allah gurin nasarar manzon Allah kuma gurin mataimakan manzon Allah, su ne mutanen Madina. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, akwai Larabawa wanda dogon tarihi ne, Banu Kailata, su ne Ausawa da Hazarajawa. Ausu da Khazaraju Larabawa ne a Madina, suna yin faɗa a tsakaninsu, wasu su samu nasara akan wasu, wasu su samu nasara akan wasu.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da mutanen Ausu suka Khazarajawa suka zo Makka don neman taimakon Larabawan Makka, Annabi ya musu tallan musulunci kuma sun karɓa, amma sun yi shawara shekara mai zuwa Ausawa suka zo suka sallama manzan Allah kuma suka yi alkawari. Tattaunawa aka dinga yi a ɓoye a ɓoye, ana kiransa Aqaba, akwai al'aqabatul ula, akwai al'aqabatul saniya, ai zuwa fitar manzan Allah Madina. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina, to har yanzu dai shi ɗan adam Allah ya rakkaba mai ɗaukaka akan gwagwarmaya ne. To bata ƙare ba, bayan fara samun nasarar manzan Allah, sai waɗanda daga cikin ainihin Khazarajawa wasu za a naɗa shugabanninsu, kamar Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, za a naɗa shi shugaba a cikin Khazarajawa, kuma sai ga manzan Allah ya zo. To ana magana Muhammadu Rasulullahi, har ga wata malam wa yake magana sarki? Ai sarki a duniya, sarki a lahira, Muhammadu Rasulullahi kenan. Wannan abin ta sa Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu, shugaban munafukai, ya ja daga a fili, shi musulmi ne, yana sallah dan dole, yana azumi dan dole, yana duk abin da yake na zahirin Islamu, amma maƙiyin manzon Allah ne. Yana da mabiya wajen sun fi 300. Don in ka koma kisar yaƙin Uhudu, shi ya jagoranci wai a kwayewa manzan Allah baya a dawo gida. Kuma idan suka zo gaban manzan Allah, kamar shi kirari yake, shi masoyin Annabi ne, shi mai kariya ne, yana kirari: "Ya mutanen Madina, ku zo ga rabonku, maɗaukaki ne ɗan maɗaukaka, jagora Annabi, jagora," da irin wannan. Amma Allah ya ce ƙarya wannan mutum yake yi, munafiki ne. Kaga anan maƙiyin Annabi ne. Kaga na biyu kenan. Munafinci ƙiyayya ce ga manzon Allah. Kada iyaka kalmar musulunci a tsammanin ita ce soyayyar manzon Allah. A'a, akwai maƙiya Annabi amma a cikin rigar musulunci, su ake kira munafukai. Wanda suka fi su zafi a ƙiyayyar manzon Allah su ne Yahudawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same su a Madina. Su kuma Yahudawa sun yi kama guri zauna ne a Madina, su ne Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Kainuqa'a. To su sun yi alkawari da manzon Allah, ba cuta ba cutarwa, ba za su taimaka a yaƙe shi ba, kada su yaƙe su ma, shi ma ba zai yaƙe su ba. Amma daga ƙarshe suka ga ci gaban manzan Allah, suna hassadar ci gaban manzan Allah. Wannan ta sa suka dinga gayyato, har mushrikai suka gayyato. Ba Yahude da ya san littafin Attaura ya yi tattaki har Makka, wato ya zo ya yi gunki sujjada saboda ya gayyato masu yakar Annabi. To shine a taƙaice za mu ɗora akan wannan nukudar da mun yi ta, amma ayoyin da muka ɗebo na Alƙur'ani suna magana a bisa munafukai da sharrin munafukai. Sai na ɗan tattaro waɗannan ayoyi a cikin surorin da duk suka yi maganan munafukai da ayoyin, na takaita su a wata warka kaɗan, wadda in mun je gurin maulidi kafin a fara kissa rayuwar manzo Allah mu ɗan tattauna a kansu, saboda mu taka tsantsan a irin wannan zamani da muke jin miyagun maganganu na tsoron adabu, wai a ce wannan abin karatu ne, a ce ai karatu ne. To kakka sallar mai wannan ta ɗauke ka ta yaudare ka, kada azumin sa ya yaudare ka, kada masallacin sa ya yaudare ka, kada iya karatun sa ya yaudare ka. An yi wanda suka fi kwarewa a wannan. Ya zama ya kamata al'ummar manzo Allah su zama a tsakin su da tunawa duk abin da mutum zai kawo na feleke da iya magana, shi musulmi ne, yayi kaza kaza, kafin ai ɗaran tuntuni an yi kwandi. To shi sa waɗannan ayoyi, tunda maulidin nan ya zame mana kusan kullum, To ni na ga cewa irin wannan lokaci ya kamata mu daɗa canja usulubin isar da saƙo bayan dama wanda ake kai haka yake. Saboda haka, idan ba a manta ba, a cikin surorin da zai kawo harkar fallasa ga munafukai, dama dai duk surori ne na Madina. A cikin surori makiyyai, idan aka ce sura makiyya a ulumul Qur'an, in an ce sura 'yan Makka ce, ana nufin kafin manzon Allah ya hijira daga Makka koma Madina. To ko a ina aka saukar da sura, ko a cikin Makka ne, ko a waje ne, ko a ina ne, bare a hijira ba, to su za a ce makkiyatun wahaya. Sai a ce makkiyatun wahaya. Ko annabi yana tafiya aka saukar da ita, ko yana cikin Makka ko ba cikin Makka, sunanta makkiyatun wahaya. Sannan da ya hijira ya koma Madina, to daga nan kuma duk surar da aka saukar, ko da yana cikin Makka kuma da ya zo al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, wannan kaga a Makka aka saukar da ita, amma annabi ya riga hijira, madaniya ce. To duk inda kaga surar da take fallasar munafiki, to madaniya ce, saboda cutar da sahabbai da manzan Allah da suka yi. Kuma irin surori madaniyai, inda kana bibiyar Qur'ani, zaka ga sura madaniya kaman tana da zunguro halara ne ta Allah, ta dinga faɗar ma manzan Allah. Kuma su suna mugun nufi, Allah yana daɗa fitowa da kimar manzan Allah. A surar Madina ce zaka ji cewa Allah ma yana yawa annabi salati. A surar Madina ce zaka ji Allah yana cewa ko ka nema musu gafara sau 70 ba zan ba, saboda sun taɓa ka. A surar Madina ce zaka ji ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Haka dai a surar Madina ce zaka ji Allah yana cewa da matan manzo Allah lassunna ka ahadin minan nisa'i in tagaitunna. Duk madaniyai ne in ka duba. To saboda haka a yanzu ba wani abu ne boyayye ba, ya kamata al'umma mu daɗa farkawa, mu daɗa ciccina cikin ƙur'anin nan namu da Allah ya ba manzan Allah namu. To muna cikin suratul Nisa'i, idan ba a manta ba, a aya ta 61 muka tsaya, a tunda Allah ya ce idan aka ce da munafukai su zo, wato halinsu kenan tun fa suna gaban manzan Allah, idan aka ce da su su zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ma anzalallahu wa ila rasuli, wato baka isa ka raba Allah da manzan Allah ba. Wannan ayoyi haka suke bara. Kai dai kaka ce manzan Allah Allah ne, kuma kaka ce manzan Allah dan Allah ne. Amma duk wanda zai ce ana yaban annabi an wuce makaɗi da rawa kaza kaza, in dai Allah kake so sai ka bi ta annabi. Duk wayanka, in dai Allah zai karɓe ka, billahi allazi ƙofa manzo Allah. Sabilu salamin fi ittifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. In dai hanyar zaman lafiya ne, bin manzan Allah ne, shine ƙofar yardar Allah, kuma wallahi babu wata sai dai shi. To kaga anan nassin na cikin suratul Nisa'i a wannan aya ta 61, abinda nake so fon din, ila ma anzalallahu wa ila rasuli, zuwa ga abinda Allah ya so kuma zuwa manzan Allah. Sai Allah ya ce za a ga munafikai suna bauɗewa bauɗewa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to waɗannan masu munafinci yaya al'amarinsa zai zama idan musifa ta same su? Domin daga kaucewa manzan Allah sai musiba, da an kaucewa lamarin annabi sai musiba. A can da karatu zai kai, za mu shiga wata sura ta Madina, suratul Nuri, wadda munafukai har gidan annabi ba su bari ba sai da suka jefa kasafi a cikin gidan annabi, suka dubi matar da annabi ya fi so a wannan lokaci, ita sai da Aisha, suka jefe ta da mummunar magana. Duk sharrin munafukai ne. A wannan sura ta suratul Nur zaka ji a ƙarshe Allah yana cewa wal yahzarul ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wallahi waɗanda suke kaucewa umarnin manzon Allah a hirɗinsu, babbar fitina za ta same su. Sai Allah ya kawo fitinan munakkara, in kana jin Larabci na kira ce, an tusibahum fitnatun, gagarumar fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alimun, Ko azaba mai bala'in zafi ta same su. To a nan ma Suratul Nisa'in haka Allah ya faɗa, idan gagarumin musifa ta same su da me? Sai ce da abin da hannayensu suka yi tattalan musu. Sai su zo gaban ka, sun maja'uka ya halifuna billahi in aradana illa ihsanan wa tawfiqa. Za su zo gaban ka su ta rantsuwa, ai abin da muka yi kyautatawa ne. Yanzu ka shiga Suratul Tauba da suka yi wannan masallaci, masallacin yaudara, ba ca suka yi sun yi ne don su taimaka wasu ba? Allah ya ce ƙarya suke. To nan ma dai gashi haka ayoyin Madina suke, akarmukumullahu, haka suke tadawuri. In ka san wannan, yana da kyau duk wani musulmi ya riɗa sanin sharrin munafukai da sharrin Yahudawa, duk waɗannan bala'o'i da suke samu ma cikin addini. Yanzu dai a yanzu a cikin lamarin nan na addini gaba ɗaya ta koma cece kuce, wannan yana cece kuce da wannan, wannan kaga ba aikin kenan. An haifar da fitina da musu, wannan ya karyata wannan, wannan ya karyata wannan, kaga aikin bai abu shikenan, an shagalta cikin wannan ja'in ja. Duk wannan almundana ce ta munafukai da Yahudawa, su suna da dabara Yahudawa. To anan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce idan musibar ta same su sai su zo gurinka, ja'uka, sai su zo gurinka ya Rasulullah, ya halifuna billah, sun san Allah, sun san Allah, da baki da baki suna rantsewa da Allah, ai ba abin da muke nufi sai kyautatawa da neman daidai. To yanzu a kaucewa manzan Allah a ce ana neman daidai? Ai idan an kaucewa manzan Allah babu maganar neman daidai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗannan Allah ya san abin da ke zuciyarsu, Allah yana sane. Ya Rasulullah, manta da su ya Rasulullah, ma'ana kan ma ka tsaya kana ta tasu ya Rasulullah, shine farid anhum, kai musu wa'azin da za su ji an daki zuciyarsu. Mu dai ba mu taɓa turo wani annabi ba gagarimi irin ka ya Rasulullahi, kawai illa li ta'a da Allah. Haka Allah ya faɗa ga nassin, duk da dai da Hausa muke kawowa, amma Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a. Ba wani manzo da muke aikowa ba ballantana Muhammadu Rasulullahi, kawai sai dai biyayya, sai dan abi shi kawai, ba ka da zaɓi. Wannan surar za ta gaya mana, ita Suratul Nisa'i, idan da lokaci zai kai mu, cewa ba wani maganar imani da baki, kawai bin manzan Allah ne. Idan Allah ya abu kaza, kawai sallamawa ake. Fala wa rabbika nake son kawo da janga, fala wa rabbi, Allah sai da ya rantse a dai haƙƙin Annabi Muhammadu. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu kuma tasliman. Allah ya ce na rantse da Allah. Allah ne yayi rantse da Allah. Fala wa rabbika, sai da Allah ya dakatar da halitta gaba ɗaya, kawo adatu tambihi. Idan ka tafi gurin malaman fiqh, malaman nahu, yace kowa ma ya saurara, fala, kowa ya tsaya, wa rabbika, na rantse da ubangijinka. Ma'ana kamar aya tana cewa Allah yana cewa ya Rasulullahi, na rantse da ni, ni ne ubangijin naka, to ni na rantse da kaina, ya Allah. Ba wani wanda zai zo ya karye imani, la yuminuna, ba wani wanda zai dawo imani da baki hatta yi hakimuka fi ma shajarba, sai sun yadda kai ne alƙalin alƙalai. Ita kuma ɗaya sura ai kaga ta suratul Ahzab ta dai wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim. Duk za ga sarƙa suke yi a tsakaninsu surorin madaniya, kimar sayyidul wujudi ce kurin a ciki, tare da duk sauran makiyan ma haka da abin yake. Amma a Madina aka baje koli na girman Annabi a ƙaramin wallahu. A Madina aka baje kolin girman Annabi. To wannan kaga amin yace wa ma arsalna min rasulin illa kawai li da'a, kawai bin sa ake. Annabi ido rufe ake bin sa a ƙaramin kallah. Shi annabin ya abu kawai ido rufe ake bin sa, li da'a. Amma yana ce bi iznillah. Allah ya ce walau annahum in zalamu anfusahum, ina ma dai munafikan nan da in sun zalunci kansu. To wannan ta yi istimali al-ibratu bi umumin lafazi.
La ilaha illallah. Malam, Allah ya ba mu Qur'ani, Allah ya ba mu fahimtar Qur'ani da jin Qur'ani. Shi girman annabi yake faɗa. Iya wannan aya ta ishe maulidi. Inda ita za mu ta zuwa mu ta maimaita mutane, mu ta maimaita kanmu, muna ji muna da tadabburi cikin ta, billahi allazi la ilaha illa ta ishe ka sanin girman sayyidul wujudi. Amma ba ita kadai kenan ba. Kaga anan Allah abin da yake, walau annahum in zalamu anfusahum, da dai a ce su yayin da suka zalunci kansu, ja'uka, sai in sun zo ma ya Rasulullahi, sai in sun zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah. Yanzu idan ma mutane sun zalunci kansu, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah. Yanzu da ya zalunci kansa yana astaghfirullah, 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 Allah gafarta min, Allah gafarta min. To haƙƙin munafikan da ake faɗa idan sun nemi gafara Allah, wastaghfara lahum rasulu. Wannan aya tana nuna sai in annabi ya ce Allah yayi. Yanzu ko an tafi gurin Allah ana astaghfirullah, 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 in ji Allah ba wani ni ba. Qur'ani ne gashi nan. Yawa har salima ba da ka nake jawowa ba, sai dai abin da ya zo kawai a karanto wata sura misali in ayat ta zo. Amma dai ana Allah ta yi idan sun nemi gafara Allah, amma fa wastaghfara lahumur rasulu, sai in annabi ya ce in yi gafara ni Allah, ji Allah. Yanzu ko da an yi istighfarin, sai in annabi ya ce Allah na yadda a gafarta. To yanzu a nan wa ake jira ma ibada kamar annabin da yake ba da izinin ma ai gafara? Qur'ani ne, wastaghfara lahum rasulu, in annabi ya nema musu gafara, la wallahi ji Allah, wajadullah, za samu Allah tawwabar rahima. Tuni ya gama, in dai annabi ya ce yi gafara zan yi, amma ko kun yi nema a guri na, in dai ba annabi ne ya ce yi ba, ni Allah ba zan ba, ji Allah. Sai ce fala wa rabbika. Kaga ayar da muke na jawo ma da ziga ta ma ta zo. Sai Allah ya ce to wallahi na rantse da ubangijinka, ba wani wanda zai zo min ƙaryar imani har sai sun yarda kai ne alƙalin alƙalai, sannan a cikin zuciyarsu ba su ji wani ƙaiƙayi a cikin hukuncinka ba, cikin abin da ka zartar, sannan sai sun miƙa ma wuya miƙawa, sai sun miƙa ma wuya miƙawa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Allah ya ce da mun wajabta musu yaƙi, muka ce su fita saboda su kare ka ya Rasulallah, ko su fita daga gidajensu, da kaga suna gabanka ko suna sallah ko suna cewa kai ma'aiki ne, dan su fita su kare ka, in mun ce su fita ma fa alu. A yanga haka a yaƙin Uhudu, Abdullahi dan Ubay dan Salulu ba mutane 300 ya ja bai ce a koma gida, aka bar annabi a daga sai wasu sahabbai. Sai Allah ya ce ba za su raka ka ba ya Rasulullahi, sai kaɗan daga ciki. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadu tazbita. Da sun aikata abin da ake musu wazi da shi, da ya fi alheri gare su, ya fi tsananin tabbata. To da sai mu ba su lada mai yawa, amma sun bauɗe, kuma da mun shiryatar da su tafarki madaidaici. Sai Allah zai sake buga wata guduma. Ai a maganan Madina ake. Sai Allah ce kai kowa ma ya tsaya yanzu ga sako. Wa man yudi illaha, wanda ya bi Allah, war rasula. Ko mutum ba so sai an ce dan Allah dan annabi, a ba mu dan Allah dan manzan Allah, ba kai saka raba ba wallahi. Duk yanda za a ji, wa man yuti illaha war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah. Kai da fa tafiya ta tafiya ba sai da Allah ya ce man yuti rasula faqad da Allah. Sai Allah ma ya ce a'a, ni bari tsaya, wanda ya bi ka kawai ne ya bi. Amma billahi allazi duk wani mutum ya bi Allah, Allah bai bi ba, sai ya bi annabi. Man yuti rasula faqad da Allah wa man tawalla wa ma arsalnaka alaihim hafiza. To ya muna jin wannan shauƙin na Alƙur'ani, Wani zai ce ya ja wani abu na wani nassin, ba ma Qur'anin ba ma, sai ka dabara, yaya kana gani muna gani, ka fahimta mun fi ka fahimta, ka ce za ka yi mana wayo. Ai ba wayo. Shi sa zamani ne a yanzu duk waɗanda suka yawon gafaka ko suka yawon darni ko suka yi kaza, kai ko a islamiyya ka samu, to lokaci ne da za a ɗauko wannan haja. Wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, to wa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Waɗannan suna daga cikin waɗanda Allah ya musu ne ni'ima a gare su daga annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Kai, tafarkin nan yayi kyau kuwa, tafarkin nan yayi kyau a ce mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya shiga karabkar annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Kai, karabka ta yi kyau. Allah ya sa dai matasan mu sun san karabka. Wannan tawaga ta tafiya, ba karabka gora akan mutum ba, karabka ake kiranta za a yi tafiya. Ya ce to in ko mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah, sai Allah ya ce to in kaga haka, zalikal fadlu, ba dabara bace. Wani har yanzu ta baba yake kar a ce dan Allah dan annabi. Wannan falala ce daga Allah, Allah shine masani. To wannan kenan. Aya ta 71. To daga nan haka dai abin ya zama, sai Allah yake kiran muminai lallai su zama cikin shiri. A aya ta 72, bayan aya waccan aya ta ce a raka annabi, a kare annabi, a kare annabi fiye da yadda za a kare uwa da uba da kai kanka. Sai Allah ya ce amma wa inna minkum laman la yubadda anna, akwai waɗanda an ce su raka annabi su kare annabi suna jinkiri. Idan wata musifa ta same su, idan wata musifa ta same ku, ku sahabbai masu imani, to munafiki sai ya ce ai yana da dabara, daman ya hango ba za a dawo lafiya ba, daman kaza kaza, in ji Allah. Wato fa in asabarkum musibatun, mu'mini ake gaya wannan. Qala, sai munafiki ce kada an amallahu alayya, kai wayo na ya kai, ai shi sa nake fita, ai shi sa nake fita, ai na ga ba za a dawo bane. Kada an amallahu alayya idh lam akun ma'ahum shahidan, ban je na halarci gurin ba, amma idan da za a je a samo ganima da yawa, sharrin munafiki kenan. Munafikin nan an je an sha wahala, sai ce ai yana da dabara, yana da hikima, shi za bai bisa annabi ba, da tuni ma an masa rauni, ko da tuni shi ya ma mutu a can, tunda in ya shahada mutuwa ya shi ba zai samu aljanna ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ga dai halin su har yanzu, kuma a wannan zamantakewa ma ta mu gaba ɗaya muna ganin irin wannan. Yace wala in asabakum fadlun min Allah, amma da za ku je ku samo ganimomi da falala daga Allah ta same ku, la yaqulanna, sai ya ce ka allam takum bainakum wa bainahu mawadda, a zo a raba da ni mana, yanzu kuma ku san ni masoyin ku bane, yanzu ni ba ku san maso da fa san da sha da shi fa yana da wayo, amma yanzu an samu garaɓasa, an samu ganima. To ai yanzu rayuwar mu ma kusan duk kusan haka take, wai da mutum ya samu kuma sai ta sallama, amma ran da mutum ya ɗauki kanwa zai sayar, ko wani yalo ko ɗata ko rake ko waye, yana zuwa bakin asibiti ya kaza, kowa zai gudu. Amma da ya zama kuɗi, ai da uwarsa da ƙanwar kakar kishiyar uwar babarsa, kama rasa nasabar kwata-kwata saboda munafunci. Amma a ranar wahala kai kaɗai za ka sha wahalarka. To wannan ba halayya ba ce ta soyayya dan Allah. To shi ma munafikin haka yake faɗa, sai ya ce ai kaman ba wata soyayya a tsakaninku, ina ma ina tare da ku da na rabauta. To yan uwa, bari mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci, tunda ba tsawaita ake ba, ɗan mintoci ne ake tattabawa a irin wannan zama irin namu, tunda gobe wani gurin za a je, amma dai ba kusa bane shi na gobe. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ana karanta Faidul Ahmadi anan ne, Malam Umaru, ko sira ake? Ina za a dora? Ana yi musu Faidul Ahmadi ne ko diwani ake fasara musu ko sira ake ci gaba? Mun buɗe dai da Alƙur'ani. Me ake musu nan? Ana yi? To alhamdulillah. To yan uwa, to ai shikenan, me kake so to ayi? Ayo, ai zan tafi kuma ka sake dawo da ni baya. Me kake so ayi? To saboda haka kisar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan littafi littafi ne mai albarka. Din da ake karanta kisa haihuwar manzo Allah, to shine lubu-lubun maulidi. Kuma wallahi ko kaɗan ba muna gaya matasa ba maulidi suke ba, suna yin maulidi, amma dai babban saƙo a maulidi a isar da maganar manzo Allah. Kada a shigar da abin da yake a wanda bai san maulidin ba ma zai wuce ce kun ga yan maulidi suna kaza kaza, kamar irin zagayen da ake wani lokaci ana ragaja ragaja, ana halara ta yi girgiza, halara ta misali. Kaga ai wannan saƙon da za su isar, shi makiyin abu gani zai kamar dama haka abun yake. Shi makiyin abun a zo a sami yara, wani ma sai ya caki. Wallahi alaga ta wala yan maulidin fa, wani to ya ke ce a to daga kafa lami dan ka ai mu yanzu ko masu maganganu na baragada a social media su faɗi abin da akwai tuhuma a kansu, kuma ba za mu ba su kariya ba. Ka iya bakinka kawai a annabi. Babu yadda za a kara ma abun magana ka ce za ka yi tafargaza a janabin annabi wai dan kana cikin ɗa'ifan mu, kuma kawai mu zo mu dinga ba a kan me? Ai mu ba ta'assubanci za mu ba, namu ba zai laifi mu ce daidai yayi ba, annabi ya fi shi. Ai waɗanda ɗan ƴan uwansa suke laifi zo su dinga ba da kariya, ai wannan dai alamun munafuncin ne. Ai alamun munafunci ne naka yi rashin gaskiya, kuma rashin gaskiyar ta fito, amma wai saboda naka ne ka fifita shi, ka zaɓe shi akan lamarin annabi. Kaga zamani ya zo ana ta ƙaryata mutane. Saboda haka hatta ƴan uwanmu, da abin da mutum zai faɗa, ka nemi madogara. Madogaran nan alal aƙalli koda tana da rauni, kana da hujja. Yawwa, madogarar koda tana da rauni, kana da hujja, domin daman an san akwai hujja mai rauni. To amma a ce baka da wata hujja mai rauni, ka saki magana akan lamarin manzo Allah saboda neman followers, ko za a gama da fulawa kuwa, saboda ka ga masu liking da followers da comment, ko in ka gama inda aka fi bin an fita zamun tabar gazan nan, sai ga kawai ana tabi saboda shari ake nema. Wallahi kowa sai ya iya bakinsa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan, ma lafizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne daga Allah. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wannan haske na manzo Allah, nurul akwan al mutakawwinat al adami, sahib al haqqi rabbani, al barq al asli bi muzun al arbah al mali'ati li kulli muta'arrid min al buhur wal awani, wa nurika al lami alladhi mala'ata bihi kaunaka al aita bi amkinati al makani, an nur, an nur, an nur Muhammadur Rasulullah. Wannan haske aka yi intikali bayan kaunu, sai intikali. Allah ya halicci Annabi Adamu da ƙudurarsa kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, da ya ce ai sujada, shaiɗan ya ƙi. Eh, Allah ya tambaye shaiɗan, ya baka sujada ba? Mai ma khalaqatu bi yadayya, da wanda na halitta, me yasa baka yi sujada ba da abin da na halitta da ƙudurata? Da yadayya kenan, fasarar ladabi kenan. Yadayya, ƙudurata, ba za ci hannun ba, sai ai tawili. Ai abin da shaidan ya ce, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tinin. Ai ka halice ni da wuta, shi ka halice shi da tabo. Daga nan aka ɓata, hasada ce ta hallaka shaidan. To Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya aje wannan hasken sayyidul wujudi a tsatsansa.
Kuma ya umarci mala'iku su gaida Annabi Adamu saboda sirrin hasken manzan Allah. Sai ka koma wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين، وبأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. To ko Maiduguri za mu koma ne? Ko inda muka fito za mu koma ne? Ko Kiskali za mu koma ne haram ma? An biya bi asma'i. Ai sujada, mala'iku sun gaida Annabi Adam, sun yi sujada, sun gaida shi, amma li sirri wujudil kauni, saboda sirri na sayyidul wujudi. Annabi Adam yake tambayar Rabbul Izza cikin hikima, me hikimar waɗannan mala'iku da suka tsaya bayana? Allah ya ce suna kallo ne zuwa annabin da zan fitar da shi ta tsatsanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ina neman alfarma a samun wannan hasken a inda mala'ikun ba a bayana za su tsaya ba, za su tsaya gaba da gaba, suna gani na, ina ganin su. Aka ciro wannan haske aka sa shi a goshin Annabi Adam. Daga nan ya sake roƙon alfarma a sa masa a gabar da zai dinga ganin hasken. Aka sanya shi a ɗan yatsa sabbaba. Wannan ɗan yatsa almusabbiha kenan ko, wanda ake tasbihi da shi in an zo tahiya, ko Larabawa suna kiransa sabbaba, mai jangwalota da Hausa kenan. Ai sabbaba fassararsa da Hausa jangwalota, mai sabbaba rigima ne, shine sabbaba ɗin, wato wanda yake yin zagi ya sabbaba rigima. Kaga mutum ransa ya ɓaci dai, wannan yake nunawa. Na sha nunawa, duk wanda ransa ya ɓaci ji za ka ƙarfinsa gaba ɗaya na wannan ɗaya. Kai billahi lazi kake, kai ka san ni ba san ka ba ne. Da mutum ransa zai ɓaci yayi haka, kai ka kiyaye, to ka san wasa yake yi. Ai ba kinsar za a duba ba, dole ne sababan mai sababawa ne. Kai ka san ni ba wasa ba ne. To a wannan ɗan yatsa aka sa haske. To haka Allah ya kiyaye wannan haske na manzan Allah tun daga Annabi Adamu ya zo jikin, wato daga Nana Hawwa kuma ya dara cikin annabawa, tunda Annabi Shisu, Annabi Idrisu, har zuwa Annabi Isma'ila, har zuwa Annabi Isma'ila. Allah yana tsarkake hasken manzan Allah. To har dai sai dai Abdullahi. Yanzu kakannin nan na sayyidina Rasulullahi tun daga Abdullah, tun daga Abdul Muttalib, Hashim, har zuwa wato Adnan, wannan lissafin silsila da manzo Allah yake karanto mutane 20 ko sama da haka, to duka hasken Annabi ya biyo ta jikinsu. Kuma Allah ya tsarkake sirrin manzan Allah, babu wani mutum wanda za a ce ya yi fasikanci a ce manzan Allah ya biyo ta tsatsansa, wallahi ba taɓa yi ba. Duk tsarkakakkun mutane ne suka ɗauki dakon sirrin manzan Allah. Ta ɗauwara fil adwari fi kulli haikalin kenan. Yana cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladzina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzan Allah, kuma ya dinga sassauka cikin tsatso waɗanda suka sallama wa Allah tun daga Annabi Adam. Haka Annabi ya dinga biyowa, ya dinga biyowa. Wani zai ce ya karatun yake? To karatun ko ka gane ko ba gane ba, haka yake. Kuma kai ma da aka turo ka, halittar ka ka bayyana, ba wai babanka ne kawai ya haife ka ba, shi ma babansa ɗauko shi ya daga kai haishi, shi ma baban babanka ya ɗauko ya ɗauko ka, ya ɗauko ubanka, ya ɗauko uban ubanka, ya ɗauka shi ma can a tafi, sai a tafi har Annabi Adamu. Wani zai kamata a ina ke wa qad khalaqakum atwara. Ka koma gurin dai masu Qur'ani, iyayen gidanmu, atwaran ɗin nan menene atwar? Taɗauri ne, daga nan a koma nan, daga nan a koma nan. Kai ma an za ka haihu ka ɗauko da kuma wasu, kuma za ka haihu shi kenan, kai kada ka ɗauko san taron kai kawai. A to haka yake mana.
Yawa, saboda haka Allah ya tsare wannan haske na manzan Allah. Sai dai Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi bacci a kwazazzaban Makka, a kwazazzaban harami, sai ya ga sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi. Ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tinkare da sama, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya mai ganye mai haske lib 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 lib, amma ahalin sama da ƙasa sun zo suna shan inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye, ya tambayi masu fassarar mafarki, shi sai dai Abdullah, suka ce gaskiyar fassarar mafarkinka, wanda halittar sama da ƙasa za ta yi imani da shi, shi za ka haifa, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Haka kwa lamarin yake. Sai dai Abdullah mutum ne kyakkyawa, a ya ɗauko da kwan manzan Allah. Wa mal husnu illa husnu Muhammadin, wa mal husnu illa husnu wajhi Muhammadin, yabitu yunaji rabbahu wa qanitu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Famal husnu, ba abin da ake kira kyau, illa husnu wajhi Muhammadin, sai kyan fuskar manzan Allah. Yabitu yunaji rabbahu wa huwa qanitu. Yabitu, yana kaiwa dare, yana kwana, yunaji rabbahu, yana ganawa da ubangijinsa, huwa qanitu. Shi manzan Allah mai yawan ibada ne, mai yawan ibada ne. Yana cewa la'anna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbub fil hin yankatim.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
La'anna jamalan, haƙiƙa kyau, la'anna jamalan, haƙiƙa kyau, fil wujudi, a cikin duk halitta, bi asrihi, gaba ɗayan kyau, kowane irin kyau ne, idza zahara al mahbubu, idan masoyin nan abun so ya bayyana, manzan Allah kenan, filihi ni yankatim, take wannan kyau ya bata sai na manzan Allah. To haka dukkan waɗanda suka ɗauko dakon annabi, musamman sai dai Abdullah. Ai wata mata ta gan shi zai wuce, ta ga hasken manzan Allah a jikinsa, ta ce da shi, "Kai, zo ka afku gare ni, kai lalata da ni." Wata Bayahudiya ce, Bayahudiya ce ta ga hasken manzan Allah a jikin Sayyidi Abdullah, wai ta ba da kuɗi raƙumi 100, ta ce ta yi alƙawari a zo a yi lalata da ita, wai a sami sayyidul wujudi ta wannan. Hasha Allah. Ya ce a'a, amal haramu falwa ma tudunahu. Haka mai manzan Allah ya ce, wallahi da in yi lalata gara na mutu. Halal har yanzu bata zo ba, zan ci gaba da nemo halal, matar aure, domin ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa. To ta ya kike nema na da lalata? Bai ya ce ta ga tsiffar annabi a jiki. Allazina atainahumul kitaba, ita muke karantowa a daidai gurin. Duk zan da na zo wannan gurin, wannan ayan nake tunawa. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ko Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda wa 'alal kufar. Da zama na samu wani madadi a wannan ayar. Ai tare da safe a zawiya na samu madadi a wannan aya ta cikin Suratul Fatahi, inda Allah, ita ma madaniya ce ko ita ma yar Madina ce wannan sura, Suratul Fatahi. Kan shiga wani abu, amma sai na karasa wannan din. Wato lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mafarki zai zo ya shiga Makka, yana Madina, sai ya ga sahabbai, sai aka yi shiri, sai da suka wuce zango 9, saura zango ɗaya su shiga cikin Makka, sai kafiran Larabawa suka ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai shigo, sai suka turo suka ce bar annabi zai shiga Makka ba wannan shekara. Sai ya zauna a wannan zango na ƙarshe. Abinda aka tura Sayyidina Usman aka to abinda muka fahimta a nan ɗazu cikin madadi na Rabbul Izzati a turar ƙarshe, tun daga Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. مثلهم في التوراة.
Allah ya ce wannan Muhammadu Rasulullah da waɗanda suke tare da shi, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Abdurrahman, Sayyidina Sa'ad, haka ne, haka lissafin sa yake a cikin Attaura, haka lissafin sa yake a cikin misalin sa yake a cikin Injila. To abinda yake magana Muhammadu Rasulullah, ka san ɗan saƙon da ya zo na kafirai da aka rubuta ma haza ma salaha Muhammadu Rasulullahi, wannan shine abin da manzan Allah ya yi sulhu a kansa. Sai ɗan saƙon ya ce a'a, ba Muhammadu Rasulullahi za a rubuta ba, mu mun fi saninsa da Muhammadu bin Abdullahi. Sai manzan Allah ya ce da Sayyidina Aliyu, to goge Rasulullahi ka sa Muhammadu bin Abdullahi. Sayyidina Ali ya ce wallahi annona ba zai iya goge Muhammadu Rasulullahi ba. To sai Qur'ani ya bada amsa ya ce to ko sun ki ko sun so, Muhammadu Rasulullah. Sai Allah ya tabbatar da wannan magana da aka yi a cikin wasiƙa. Sai na Ali da ka gogewa daidai ne, domin mu a gurin mu Muhammadu Rasulullahi ne. To wannan siffa da Allah ya ce zalika mathalun fit tawra wa mathalun fil injili kazar'in akhraj shatahu fa adarahu fa thaqala fa sawa ala suqihi yujibu zara'a liyaghiza bihim al-kuffar wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. To waccan bai hudiya ta ga wannan hasken, shi za ta ce mahaifin manzo Allah ya zo ya lalata ta ce a'a. To ana nan dai har mahaifin manzo Allah din yake gaya mahaifiyarsa shi kansa a nema masa matar aure, kuma aka nemi sai da Amina yar Wahab, domin ita ce sharifiya madaukakiya a wannan lokacin. An ce sharifiya, akwai sharifi na luga, akwai na istilahi. To mahaifiyar manzo Allah sharifiya ce ta luga da ta istilahi. Sai da Amina ba ita aka nema aka ɗaurin auren cikin watan Rajab, cikin watan Rajab, daren Alhamis, daren Juma'a, ran Alhamis da daddare, irin wannan dare mai sirri aka ɗau cikin Sayyidul Wujudi, aka ɗau cikin manzo Allah. Abubuwa da yawa irin Allah ya umarci mala'ika Ridwan ya buɗe aljannar Firdaus saboda an ɗau cikin manzo Allah. Da Larabawa suna cikin fari da kangi da yunwa, a shekarar da aka ɗau cikin manzon Allah, Allah ya kawo musu arziki ta ko'ina, da kansu suka samu shekarar buɗi da walwala. Haka dabbobi na gabas sun yi yamma, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu, suna bishara. Haka nan halittun cikin ruwa duk sun yi irin waɗannan bisharori da zuwan manzon Allah. Kuma duk waɗannan haka abin ya afku, hatta da aka yi manzon Allah da an ga irin waɗannan irhasatu, irin abin da yanzu ake so a kore mutane daga kai, ai ba su ga hadisi ba. To ai gaya ma shi ba hadisi sai da aka shekara 40 ba aka fara hadisi. Kafin nan kana tsammanin annabi ya shekara 40 ba abin da aka yi? Ba abin da aka yi. Ina irin sai Alhajar al-Aswad da aka dora shi? Ina magana fatocin sai yana ɗan shekara 9, gajimare yana inuwa, bishiya kore ta yi ganye. Ina maganar wato tafiyar manzo Allah, wato idan yayi tafiya ba za a ga sawunsa ba, duk wannan. To haka dai Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga bayyana da waɗannan isharori na khawariq al'adati a zuwan manzon Allah. An ɗau cikin manzon Allah, sai da Amina ta ga annabawan nan guda tara, tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Isa alayhi salam, dukkan su sun zo sallama suke, ta tambaye su kai waye, ce ni ne wani. Ba zai ce shine annabi wani ba, saboda ya zo gurin Ummu Sayyidul Wujudi. Sai da Amina suka dinga zuwa ga akwai buwa na khawariqul adati na irhasatun zuwan manzo Allah, irin su koramar sawata da ta kafe, irin wutar Farisa da ta mutu, irin ainihin katangun Kisra da suka tsatsage, irin gumaka na masu bauta suka faffaɗi ƙasa. Sarkin Kisra ma a wata 8 da ɗaukar cikin manzon Allah ransa ya ci gaba da ɓaci, yake tambaya masu fasarar mafarki, suka ce ai aihuwar ɗan Adnana ce ta kusa, wanda dama yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da littattafai. To haka dai al'amarin Allah ya dinga kare Sayyidul Wujudi. Saboda yanayi na lokaci, sai da Amina lokacin da haihuwarta ta zo ta manzan Allah, ita kaɗai ce a gida, ita kaɗai, ita kaɗai a gida. Sa Abdul Muttalib sun tafi ibadar al'ada, sun tafi taron su na al'ada. Su fa magabatan manzan Allah akar Allah, ba ma mahaifin ba, kakansa Abdul Muttalib Ɗan aljanna ne. Eh, ya kamata a yi wannan karatun da kyau. Ya kamata a yi wannan karatun da kyau. Ba ma maganar mahaifan manzan Allah ba wanda suka kawo wannan alhairin. Wa fihiran wa Abdullahi thumma aqilatan atarqaw wa habir ruhi aina sai kusi. Ai ba ma maganar Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi ba. A'a, Abdul Muttalib da ita Fadima, Fadima matar Abdul Muttalib, ba fa Fadima yar manzon Allah ba. Ka san matar Abdul Muttalib wadda ta haifi Abdullahi mahaifin manzon Allah sunanta Fadima. To Abdul Muttalib ɗin da shi da matarsa Fadima ‘yan aljanna ne. Ka faɗa har bakinka ya ɗaɗe. Shi Abdul Muttalib mahaifinsa Hashimu da matarsa Salma su ma ‘yan aljanna ne. Yau duka ‘yan aljanna ne ya riga ta malam. Wani ce rabawa aka yi dama haka Allah yi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allahu akbar. Yayi azama ya ta mala Ali. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Allah ta yi kowa ma ya tsaya. Allah ya kawo nunin azma, ba wai dan suna da yawa ba. Qul huwallahu ahad. In ka ji Allah ya ce inna inna inna, su mu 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 mu, lil azmati ne, dan jin girman mulki ne, ba wai dan Allah su bi ba ne. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ta kama kenan a gaba zakar mu wallahu. Da akwai Allah tare da Allah, law kana fihi ma alihatun illa Allah, da tsakanin sama da ƙasa akwai wasu allolin tare da Allah, la fasadata, da sama da ƙasa an yi rigima. A to ai na saman zai ruwa cikin damana, na ƙasa zai ce na yi shanya, kafa kayo bayina na ƙasa sun yi shanya, kai ce wallahi sai na yi. Kaga sai rigima kamar yadda ƙasashen duniya suke hararar juna. Allah dai ya kiyaye. Ka tuna Amerika ne ƙarya take, mun fi ƙarfinta don ubanta. Ba dai yawa muna la ilaha illallah, muna son sayyidul wujudi. Eh, wai firiqiya la tartaji ghayra Ahmad rasulan hadanna ilahu wala qariba. Ai wallahi malam, sai dai ku je ku yi barazana banza, muna nan da sayyidul wujudi. In dan ƙaunar Annabi da san Alƙur'ani da sallah kuke kin mu, wasu lissafa wasu gwamnoni na arewa da wasu duk dai laifin suna jin mu muka fi lamarin Allah da manzan Allah. In ban da rashin mutunci ka ce waya Najeriya wai kiristoci ake kashewa. Duk musulman da aka kakkashe a wannan abu ake kama su, waye ma ake kama ne tukuna? Duk futsiyan nan mafa su suka kullo ta mafa. Mun fa san karatun nan fa, mun karanci Suratu Yusuf, mun san irin yanda ake yi a jefa ma abu a zo a ce da kai aka yi, kuma bayan sa ma abin aka yi. Ai da aka gama da ba dan Allah ya ce kazalika kidna li Yusuf wa sai su hallaka. Ai da aka gama jefa kwanan awo cikin buhun Binyamin, fa bada'a bi au'iyatihi qabla wi'a'i akhihi. Oh, da ba dan Allah ya ce kazalika kidna Yusuf ba, yaya Yahudawa da munafukai za su daina mana hankali? Ku faru bala'i da kanku, ki kurkiri ƙungiyoyin jaraba da kanku da sharri, kuma daga baya ku zo ku ce wai kuma an yi laifi. Yanzu na sha faɗa a yamma, arewa maso yamman nan, da wanda aka kama aka je sai an biya kuɗi, da wanda ya kama ya ce yana jiran kuɗi, da wanda sojoji suka je suka yi ruwan bama bamai sai kashe shi a daji cewa ya yi satan mutane, da mutanen da aka kwato, duk babu Sunday a ciki. To ta ina aka haka? Ba Sunday a ciki, ba Ojukwu a ciki, ba Jo a ciki, dama ba za ka nemi Ngozi ba, ba Jacob, ba Emma, duka daga Salihu sai Sha'ibu sai Umar, ba fa wancan Malam Umar ɗin ba. Sai ka ji an kirkiro suna can baya, wannan wai kaman an ɗauko wani suna daga ji kawai ya zama bage, wai Abu Ƙaƙa. Dan Allah ba ka ji fa.
Malam, Allah ya mana maganin Yahudawa da munafukai. Daman wayan a ci ne ake son a kori kare daga gindin dinya, sai ya harara alfarmar Annabi Muhammadu mu ƙarfin ku. Kaya ina ma nake lokaci ba kan shiga wani abu. Wajen haihuwa muke, to wajen haihuwa daidai na ma? Wato mahaifa, wato makon namu azibina na ma tuna ko yi guda ne. Wato da nace Abdul Muttalib ma dan aljanna ne ko? To ai ayar da ta ba cewa ba za a yi musu azaba ba, Malam Umar, a cikin wace sura ma wa ma kunna mu'azzibina? A cikin suratul Isra'i ne ko Kahfi ne ko kuma Maryam ce? Wa ma kunna mu'azzibina ta da ba'aza rasula. Ai suratul Isra'i ce. Allah ya ce mu ba ma yin azaba har sai in mun turo wa mutane annabi. Har sai mun turo wa mutane annabi sun ƙi karɓar annabi. To sai Abdul Muttalib wani annabi aka turo musu? Su Hashimu wani annabi aka turo musu? Su Mudrika, su Ka'abu, duk babu. To balle da sai da Amina, saboda haka duk yan aljanna ne. Saboda haka ta zo haihuwa, sai da Amina ta ga wasu mata sun zo sun kewaye ta, matan daidai wa daida kansu ɗaya. Ta tambaye su daga ina, ta ce ɗaya ta ce ita ce Asiya, wannan mu'mina ta zamanin Fir'auna. Ɗaya kuma ta ce ita ce ainihin na Maryam, ragowar kuma hurul ini ne. Sai da Amina ta ga dibaji fari an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa, an kama ta abin sha fari ta sha. Sai ta ga wasu mutane sun zo suna da kofuna a hannunsu na azurfa. Sai garken tsuntsaye ta gani sun lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsaye na zumun ruzu, fuka-fukan na yaƙutu. Wato karɓar manzan Allah ta zo kenan. Saboda haka sai da Amina ta ga tutoci guda uku ababen kafawa. Wannan abin da yake cikin littafin Faidal Ahmadi kenan. An kafa tutoci guda uku, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Take sai naƙuda ta kama sai da Amina, sai ta haifi Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan digadigai domin girmamawa ga wanda halittar Allah, mutane da aljanu da duk halittu suke girmama shi, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtaba. Assalamu alayka ya man izzabahu mawlahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal muqarrabul mabrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyidul mansur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal sayyidul madhkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliyyul mashhur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduhul mashkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarakul mazur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habibul farihul masrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'uz zahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqul shahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sariyul majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'uz sajid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nasikul abid.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكأس والراح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والربا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
الله عليك وعلى آلك
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمات والنظر.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهدوء والسهر.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد.
الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الكسب والمطر.
الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
الله عليك وعلى آلك.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب الطبيعة والمزاج.
الله عليك وعلى آلك.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
الله عليك وعلى آلك.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
الله عليك وعلى
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت السلم إلى مراكية الصديقية العظمى والمعراج. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت طراز هلة النبوة والرسالة والديباج. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت رحمة القوي والضعيف والودي والشرير. الشفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من أزمات الضيق والحرج. الشفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويتقنا وأهلنا وإخواننا وأئمتنا من نار لظى وزفيرها شديد الحر والوهج. الشفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أعالي الفراديس منزلة عالية الرتب والدري. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. Uwa, nan kamar da yadda aka saba guri ne na addu'a. Duk wanda yake da wata damuwa ko wata buƙata ya shiga wajen roƙon Allah da sirrin manzon Allah, Allah zai biya duk muradanmu. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar alayensa da iyalan gidansa duka, matayensa da sahabbansa da dukkanin bayin Allah na gari. Ciyanan mu Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya mana arziki mai albarka. Duk wanda ya zo wannan guri da bukatunsa na alhairi, Allah ya biya mana. Mai wannan gida almarhum Malam Abdul Wahabi, Allah ya jaddada masa rahama. Abin da ya bari Allah ya masu albarka, magabatansu Allah ya jaddada musu rahama. Yan uwansa waɗanda suke tare da ƴaƴayen nasa, Allah ya ba su zama na lafiya da ganin girma dan alfarman manzo Allah. Wannan unguwa ta Tsamiya, Allah ya ƙara mata albarka, da wannan nahiya tamu ta Nasarawa da Kano gaba ɗaya da Najeriya duka. Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya, musamman Najeriya ta Arewa Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk waɗannan fitintunu Allah ya yi mana. Masu nufin Najeriya da sharri, Allah mai musu da sharrin su a kansu. Masu nufin Najeriya da sharri, Allah mai musu sharrin su a kansu. Masu nufin Najeriya da sharri, Allah mai musu da sharrin su a kansu. Masu nufin mutanenmu na arewa da sharrori, Allah ya mana maganin su. Allah ya da mana da zaman lafiya alfarman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Duk wanda ya zo wannan guri, yaro da babban, mace ko namiji, Allah ya saka kowa da alheri. Da wanda suke iltiqai da mu a duk inda suke, Allah ya ba mu duk abin da ya ba su, Allah ya ba su duk abin da ya ba mu alfarman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A zauna, a zauna, saboda akwai abin da Malam Umar zai gabatar yanzu. Kowa ya zauna, zan miƙa abin magana a gare shi, shi Malam Umar mai gayya mai aiki. Bismillah.
To alhamdulillah, shi Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya yi wa zuriya albarka, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka guri ya yi daɗi, ruhi ya yi daɗi, zuciya ta yi daɗi, alhamdulillah. A taƙaice, saboda yanayi na lokaci, zan miƙa abun magana ne zuwa ga mai unguwa, shine uban ƙasa, domin ya miƙa, ya yi jawabi na godiya ga shehi da aka shayar da mu a wannan guri, kuma ya yi godiya ga 'yan uwanmu da suka samu halartar wannan guri, musamman mutanen da suka zo daga unguwar Rangaza, ga sunan muna tare da su. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ranka ya daɗe, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana da dukkanin da ake wannan maulidi na wannan shekara da aka Allah ya kawo mu wannan rana na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna wa babban malam barka da zuwa wannan guri. Allah ya sa masa albarka akan abubuwan da ya faɗa. Ya kamata da a duba a ga cewa abubuwan nan da malam ya faɗa abu ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya kamata mu yi amfani da su tsakani da Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske da mutanen da suka zo wannan guri domin halarta wannan maulidi da aka shirya, wanda dama ana yin sa duk shekara. Kuma da fatan waɗanda suka shirya wannan shiri, ya Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, musamman marigayi Allah waje Abdul Wahab, Allah Ubangiji ya masa rahama, Allah ya kai rahama kabarinsa, da sauran al'ummar musulmi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka zo wannan guri, ya Ubangiji Allah ka mayar da su gida lafiya, Allah ka mayar da su gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode, Allah ya saka.
To, alhamdulillahi, saboda a lokaci za a sarrahawa 'yan uwa, za mu miƙa abin magana zuwa ga Liman Malam Abdulkarim don ya cika mana da addu'a a sallami al'umma. Amma kafin nan, idan Malam Sarana sun shirya, sai a gabato da abin raba al'umma. Na'am, karamakumullah, bismillah.
Alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Taro yayi taro, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka malam da albarka. Allah ya saka masa da albarka. Ai, taron ya haɗu malam, Allah ya sa albarka. Wanda suka tara taron, Allah ya sada su da rahamar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin da malam ya shayar da mu, Allah ya ba mu ikon ji da bi da amfana duniya da lahira, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin manyan da aka haɗu a wannan guri, an haɗu ne ga Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Ubangiji Allah ya tabbatar da diga-digen mu a bisa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A dukkanin abin da muka ji, Ubangiji Allah ka ba mu ikon wato kwaikwaitawa daga waɗanda aka ba misali, wato da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da aka samu daga gare shi, da mu kwaikwaya mu yi aiki da shi abin da muka ji gwargwadon ikon ku, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan taron da masu tara shi da wanda suka taimaka da dukkanin abin da aka ɗauki ɗawainiyar wannan taro, Ubangiji, inda aka fidda allura, Allah ya fidda dutsen Uhudu, alfarman sayyidul wujudu. Allah ka saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Malai sai mana da.
To malam, an ce kai addu'a. Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un, wa antal akhir falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahir falaysa fawqaka shay'un, wa antal batin falaysa dunaka shay'un. Lana ya awwal ya akhir ya zahir ya batin waliyan wa nasira. Anta maulana fa ni'mal wala wa ni'man nasir. Allahumma inna nas'aluka ridaka wa rida nabiyyika wa rida al-ashyakh wa rida al-walidain. Allahumma ij'al ma nuhibbu fima tuhibbu. Allahumma ij'al fi kitabika kitarana ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا يا ربنا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، وجزي لكل من إلينا حسنة وجازه عنا جزاء الحسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Akwai ɗan uwanmu Malam Awwalu ba lafiya, Allah ya bashi lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ƴan uwa masu addu'a.
Allah ya saka da Allah, kada wanda ya je can wajen.